Allah ya ƙaddara muka zo muka zauna. Muna roƙo dawon mu ta zama alkhairi gare mu baki ɗaya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin ƙi kuma Allah ya tsare mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bismillah, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙare yadda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حق المسلم على المسلم خمس.
Ya ce duk wani mutum musulmi da ya yadda da Allah ya kuma yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haƙƙin da yake kansa akan ɗan uwansa musulmi guda biyar ne. Ma'ana duk wanda ya je lahira Allah malamai suna cewa da mutum zai gaza cika su in ya je lahira, shi kaɗai kan iya bashi matsala wajen tsallakewa tsakaninsa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don mu gane girma da nauyin haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. Guda biyar ne, wasu ruwayoyin kuma sun zo da ɗan canje-canjensu wanda suka zama kamar guda bakwai. Amma insha Allah ta'ala a cikin karatunmu za mu riski waɗannan abubuwan guda biyar ɗin ko kuma guda bakwai insha Allah ta'ala. Na'am.
رد السلام.
Na farko, dawo da sallama. Yi wa sallama ga wanda ka zo za ka wuce ka gan shi sunna ce, amma dawo da sallama wajibi ce. Wajibi ne duk mutumin da yake zaune ka ce masa salamu alaikum, to wajibi ne ya amsa ma wa alaika salam. Kai ce ma assalamu alaikum, to yana nufin kai da shi da aminci, la darara wa la dirara. E, ba cuta ba cutarwa. Yana nufin ba za ka cutar da shi ba, wato kaɗan ɗin su samu aminci ga wanda suke da yawa. Kuma duk wanda ya sallama, gwargwadon adadin sallamar da kai, gwargwadon ladan da za ka samu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana wani ya zo ya huce ta gaban manzon Allah, sai ya sallama a gaban shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ya ce assalamu alaikum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laka asharatun. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, da ya gifta ya yi sallama ɗaya assalamu alaikum, sai manzon Allah ya ce 10, kana da 10. Wani ya zo ya sake gifta ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce masa kana da Allah. Wannan ya ce assalamu alaikum, ka ce 10. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce masa 20. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ka ce masa 30. To me haka yake nufi? Sai manzo Allah ya ce wanda ya ce assalamu alaikum yana da lada 10, wanda ya ƙara ta yana da 20, wanda ya kai ta har ƙarshe yana da lada 30. So da kaga kenan gwargwadon yadda kai sallama, gwargwadon ladan da zaka samu, gwargwadon kuma yadda ka amsa masa, kai ma gwargwadon irin ladan da zaka samu na amsawar ne. Iya abin da ka amsa iya ladanka, iya ladanka iya amsawarka, shine abin da yake da akwai. Kuma dama wannan umarni ne ma daga Allah Maɗaukakin Sarki, umarni ne na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana Alƙur'ani, ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutakum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkaruna. Allah ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya ga Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutakum, duk gidan da ba gidanku ba to kar ku sake iri gare ku, la'allakum tadhakkaruna, watakila idan kuka yi haka za ku samu me? Za ku samu tsarkin zuciya, za kuma ku samu kuɓuta a gurin Allah madaukakin sarki.
Hakan zai dinga tuna muku rayuwa da halin da kuke ciki. To kenan sharaɗi ne ma daman umarni ne daga Allah. Duk inda ka je guri ana buƙatar kai sallama, ko kai sallama ko kai magana da wani abin da ike idan an yi shi za ka gane ko za a gane cewar wannan abin da kai yana da tasiri sosai, ko kuma kai wani abu da zai bayyanar da cewar ga wani abu da kai kamar sallama. Kamar yadda Allah ya ce, wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Allah ya ce duk sanda za ku yi mutane sallama ko gaisuwa, ya ce to ku yi da mafi kyawu, kuma ku in za ku mayar, ku mayar da mafi kyawu. To da haka duk sanda ka je gida, sallama ita ce mafi muhimmanci. Tare da cewa wasu malamai suna cewa za ka iya faɗan wata kalmar da za a gane cewa kai ne ka zo don ta zama izina. Misali, akwai wanda suke zuwa gidansu, in za su shiga, maimakon su yi sallama za su ce gafaran ku dai. Ɗaya kenan. Ko wanda ya zo shiga cewa gafara, gafara, ma'ana me? A gafara ga nan na shigo. Duk da hawa suna cewa a Hausance wayan an ce gafara ana cewa ma'ana Allah ya mana gafara ne, Allah ya mana gafara. Sannan ko wata kalma irin ta wannan cewar mutum ya shigo ya ce akwai mutane ne ko da mutum ne, da ana samun me irin wannan ɗabi'ar ko irin wannan a matsayin sallama. Amma dai da musulunci ya zo ya nuna mana hanya mafi kyawu da sauƙi shine duk inda za ka shiga ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kuma ka je gurin da ka yi sallama ka ji ba amsa maka ba, to juyowa za ka yi. Kuma wannan shine sharaɗinta guda uku. Duk wanda ije guri ya yi sallama, ya yi sallama ta ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, ba amsa masa ba, bai ji an amsa masa ba, to ya juya, ya juya. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk inda ka je kai sallama aka amsa maka, to kafin ka shiga an fi so ka ce ni ne wane, ko kuma in aka ce waye, to ka ce ni ne wane. A tsawon lokaci za ka je mutum ya sallama a gidan mutane sai a ce waye, kawai ce ni ne. To ba a yi a musulunci. Abinda ake duk sanda ka je aka ce waye, to sunanka za ka faɗa. Idan an ce ka shigo, ka shigo. In kuma an ce ka koma, ka koma. Haka Allah ya ce ko wa in qila lakum wa idza qila lakum irji'u farji'u. Idan aka ce muku ku koma, to farji'u, in ji Allah, ku koma. Yace huwa azka lakum, shine mafi tsarki gare ku. Wallahu bima ta'maluna basir. Duk abin da kuke aikata ku sani Allah yana kallon ku, kuma Allah ya san me kuke aikatawa. Saboda haka duk gidan da kaje kai sallama uku ba amsa ba, to baka jiran a ce ma waye, baka jiran ka a ce shigo, kawai juyawa za ka yi. Wannan ta faru da wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin wannan. Sai je gidan Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda gare shi, bayan halifancin sai ya ce masa, me yasa ka juya? Ya daga yin sallama uku zaka tafi? Sai ya ce, wallahi ni na ji da kunne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya zo gida ya sallama sau uku ba amsa masa ba, to ya juya, ma'ana ya koma. Sai ya ce, wallahi ban taɓa jin wannan zancen a bakin wani ko ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ba, yau na fara jinsa a gunka. So da haka ban yadda annabi ne ya faɗa ba, sai ka yi rantsuwa ka kawo shaida. Dama sai na Umar, Allah ya kare yadda gare shi, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zo ya ce annabi ya ce, to baya yadda da shi sai da abu biyu. Na farko sai rantsuwa, sai ya rantse cewar zancen daga annabi yake. Sannan na biyu kuma sai ya kafa masa, ya kirawo shaidu wanda annabin ya faɗi maganar a gabansu, sai ya kawo su, ya ce i a gabana annabi ya ce kaza. Wannan abin da manzo Allah ya da sai na Umar ya ga ɗaya daga sahabbai, sai hankalinsa ya tashi, Yana tashi shi sai ya tafi a guje, yake lalube da neman waye ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi sallama sau uku a gida ba amsa ba a koma. A take a gurin sai Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙare yadda gare shi, sai ya ce ni ma a gabana manzan Allah ya faɗi wannan. Sai ce na gode Allahn da ya kafa min shaida da sahabin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku samu aminci tsakaninku. To Allah ya ba mu aminci a tsakaninmu saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وإيادة المريض.
Sannan daga sharaɗin da yake kan musulmi akan ɗan uwansa musulmi akwai zuwa duba shi rashin lafiya. Musan da aka ce wani bai da lafiya, ya kamata ka yi iya ƙoƙarin zuwa ka je ka ziyarce shi, domin haƙƙi ne a kanka na ka je ka duba shi. Kuma duk wanda ya wannan akwai kusan abubuwa guda huɗu wanda zai samu na yin haka. Na farko dai yana kan hanyar aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aidul maridi ko ya ce mai gaida mara lafiya fi ma'rifatil janna, yana hanyar aljanna hatta mai yarji'a, har sai ya dawo gida yana kan wannan. Na farko, duk mutumin da ya tafi dubiya to yana tafiya ne akan hanyar aljanna. Ma'ana kenan da Allah zai kaddara mutuwarsa a daidai wannan lokaci, to ba inda zai zame sai aljanna. Sannan na biyu, duk mutumin da ya zai duba mara lafiya yana haɗuwa da istighfari na mala'iku. Daga lokacin da ya ƙudire ya ɗau hanyar tafiya, to har ya je har ya koma, mala'iku za su yi ta neman masa gafara gurin Allah Maɗaukakin sarki na wannan abin da ya na zuwa duba mara lafiyar. Sannan na uku, malamai suka ce duk mutumin da ya tafi duba rashin mara lafiya, to bayan waɗancan mala'iku da suke masa istighfari, kuma zai samu rakiya na mala'iku suna tafar da shi, suna tabbinsa har ya je su neman rakiya, ya dawo yana hanyarsa ta da mala'iku su ne masa rakiya. Kaga kenan kwa iya wannan ya ishi mutum ya gamsu cewar zuwa duba mara lafiya yana da lada, yana da matsayi mai girma a gurin Allah. Lakin sai dai in za a je, to ba a san wani lokaci za a je. Akwai mara lafiyan da yake buƙatar a je a duba shi, ko wanda ba ya da buƙata. Akwai mara lafiyan da in an je ana buƙatar a kula da wasu abubuwa don kar hakan ya zama ya ba da gaba ko ya ba da ƙofar da zai zama ya cutar da shi. Shi sa malamai suka fitar da kusan abu guda shida a matsayin hanyar da wato mutum zai bi na ƙa'idoji ko kuma na ladduba na zuwa shi kansa duba mutumin da aka ce ba shi da lafiya. Na farko akwai zaɓen lokaci. Akwai lokacin da ya kamata a je a yi dubiyar, akwai lokacin da bai kamata a je a yi dubiya ba. To sai an zaɓi lokacin da ya cancanta a je ma a yi dubiyar. Kar a je lokacin da za a je duba shi ko yana bacci ko yana wani yanayi da hutu yake buƙata. Sannan na biyu shine karanta zama. Marasa lafiya mafi yawanci ba su fiye son hira da surutu barkatai ba, damunsu take. To daga ladduban akwai taqlilul julus, shine karanta zama lokacin duba shi. Sannan na uku shine gaya masa ladan da Allah yake ba wanda ya jaraba. Ba ka je ka hira ba, ya kamata in ka je aka duba shi aka rarrashe shi, sai kuma a gaya masa to fa ya sani wannan rashin lafiyar da yake yi ƙauna ce ta Allah. Allah ne yake ƙaunarsa, kamar yadda manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi, ya jarrabe shi dan ya kankare masa zunubinsa. To sai a gaya masa cewar ita kanta a jarrabe kan ma da rashin lafiyar shi kansa yana da wani lada gurin Allah. Wannan zai dinga ba mara lafiya haƙuri, yana sa yana jin sauƙi da taushi a zuciyarsa, ba zai shiga damuwa mai yawa ba. Sannan na huɗu shine ƙasa-ƙasa da murya. Kar a je gun mara lafiya a dame shi da ƙara ko zance ana ihu ana ɗaga murya, wanda mafi yawanci dama za ka ko asibitituka ma Mutum ya ji zai hayaniya ko zai ɗaga murya, za ga ana ne ana hana shi. Sannan kuma daga ciki shine karkaje duba mara lafiya gidansa ko gidansu ko ɗakinsa, kuma ka dinga ƙura gidan ido kallo. Ka shiga ɗakinsa kuma kana ɗaga kallo, kana kallon masa sili, kana kallon masa fanka, kana kallon masa fitila. Ko ina mafi yawanci za ka zaro sun je aka su dubiya aka je, amma kuma an je a game, an je kuma a game, an je a ga irin rayuwar da yake yi, an je a ga irin rayuwar da yake so. Saboda haka yana daga abin da wato ake ƙoƙarin a ce a kauce masa shine me? Shine a kauce duk abin da zai zama in ka je maimakon i zama dubiya ka je, kuma i zama ka je ganin halin da yake ciki ko kallon wani abu na rayuwar gidansa ko makamancin wannan. Na'am.
واتباع الجنائز.
Sannan kuma yana daga haƙƙin musulmi akan musulmi shine bin jana'izarsa, amma wannan ba sharadi ba ne ba. Wato fardi a kifaya ce. Wani yana ɗauke wani ita, in wani ya je a madadin wani ya yi, amma dai da manzo Allah ya gaya mana, dan aka yi sallar jana'iza da kai kana da lada guda ɗaya, in ka bi ta lada ɗaya. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ya ladan yake? Sai ce mislil jabalainil azimaini. Ce misali suka ce kamar girman dutsen Uhudu. In ka je ɗaya kana da girman dutsen Uhudu in kai sallah, in ka sake bin ɗaya kana da girman dutsen Uhudu. To saboda haka kaga in ka samu dama za a yi sallah sai ka tsaya ne, sai ka tsaya ka yi dallada da alkhairin da yake cikin wannan. Shi yasa zaka sha mamaki mutum yana Makka ko Madina yadda zai ga ana sallar jana'iza. A zuwan nan da ni kwana na 35, a kwana na 35 sallah biyu ce rak ban ji an ce a tashi za a yi sallar jana'iza ba. Sallah biyu. Duk salloli biyar ɗin nan ana idar da sallah zaka ji ana cewa qumu ila salatil janazati yarhamukumullah. Zaka ji ana ku tashi za a yi sallar jana'iza, Allah ya muku rahama ku ba da za ku bi sallah. To zaka duk sallah sai ka ji an faɗi wannan. Amma nake tambayar wani a Madina, na ce masa to ai ni mamaki ne, wai wannan in 'yan gari ne suke mutuwa haka ya kamata a ce sun kare ko sun kusa karewa. Sai yake ga ya ce mafi rinjaye a Makka da Madina duk wanda ya mutu ba a yi masa sallah sai a harami, mafi rinjaye su, musamman daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko farkon musulunci duk wanda ya rasu manzo Allah ne yake zuwa gidansa yi masa jana'iza. Da musulunci ya dinga ƙarfi sai duk wanda ya mutu sai a kawo shi gurin annabi ya masalla. To daga lokacin da ake mutuwa a Madina ake kawo manzo Allah, ya ce wannan sunnar ce har zuwa yanzu duk wanda ya mutu a Madina mafi rinjaye za ga ɗauko su ake ana kawo su masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi masalla. Kuma dai da manya mutum zai mutu a Madina yana musulmi ya kai shi wani guri a yi masalla ba a arabi ba ko? Domin duk sanda aka ce Allahu akbar a bayan mutum a haramin Makka ko Madina, to mafi kankanta kana sa kamar mutum 700,000 zuwa miliyan 1 suna bayan ka. Kuma duk wannan adadin kowanne a cikinsu yana Allahumma ghafiruhu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salj wal barad wa naqqihi min az-zunubi kama yunqqa as-sawb al-abyad min ad-dana. Mafi kankanta zaka tara ne masa wannan. Yanzu mutum 500,000 ko 700 su yi maka wannan alaji, to me ka ci na Allah? Ko? Ai sai ka ce in dai mutum da a musulmi ya mutu to astaghfirullah ko ai Allah zai mara afuwa da wannan. Daman ko manzo Allah ya faɗa. Ya ce mutumin da mutum 40 suka bi bayansa a sallah to Allah yana gafarta masa laifukan da yi. Idan kuma ba a samu 40 ba to a raba su gida su zama layi huɗu, Allah zai masa gafara. To balle mutum 500,000 700,000, sannan kuma a guri mai albarka haramin Annabi Muhammadu, haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi maka sallah a nan inda manzon Allah yake wa sahabbai sallah, an kwantar da kai daidai inda aka kwantar da wani daga cikin sahabbai ko manyan sahabbai. Allah ai kaga mutum dole ya ce to me yayi wa Allah da ba zai shiga aljanna ba ko? Saboda me? Saboda girman abin da ya riska.
To babu inda ake sallar jana'iza, ni dai ban sani ba, amma babu inda ake sallar jana'iza irin Makka da Madina. Duk wanda ya sallah zaka ji ana idarwa, zaka ji ana cewa ku tashi, ku tashi a yi sallar jana'iza. Duk lokacin da aka yi zaka ji haka ake faɗi. Yana daga abin da ake samu na lada shine wanda ya bi bayan ya sauke haƙƙi kuma yana da wannan. Yasa idan mutum ya mutu, to ana so lalle mutane su yawaitu a wajen jana'iza, ko da ba a tafi, ko da ba a kai mutum rakiya makabarta ba. To Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu a garin manzon Allah za biyo fati saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإجابة الدعوة.
Sannan kuma idan ya gayyace ka taronsa ka je, wannan haƙƙi ne. In ya gayyace ka taro, duk da mafi yawanci malamai sun fi ƙaddara wannan abun a cikin walima. In ya gayyace ka taro ko walima ka je, wannan haƙƙin musulmi ne. Amma har haƙƙin ma kafirin da ake zaune da shi lafiya na amana shi ma za a yi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko lokacin da wani bai ya gayyace shi walima, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, kuma aka je walima ce irin ta gurasa da ake ce mata gurasa, wannan abin da ake, wannan yar fale-falen abin da ake yin shawarma da ita, wannan yar gurasa ko wata yar figigiya. Duk sanda aka ce gurasa mu ita muke faɗi ta Larabawa, kuma ita ce mafi araha, mafi raunin abincin Balarabe. Ma'ana duk talaucinka wannan abin sai ka same shi a gari. Zaka je ka samu shi ana sai da shi leda guda kamar guda 20 ko 30 a cikinsa, sai ka ji riyal 2 ne, naira 80 misali a kuɗin Najeriya, riyal 2 naira 80. Kaga so a gurinsu ma bai kai 80 ba, tunda su kamar ka ce kwandala ne, kwandala 2. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan shirya walima su gayyace shi. Amma dalili shine sun san manzo Allah ya je su ne da riba. So da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk walimar da aka gayyace shi ko shi ya je, to Allah albarka yake wa abincin. Abincin mutum biya ishi mutum 1000 su ci su ƙoshi su bashi inda yake. Kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya auri sai da Zainab bintu Jahshin, baba sayyidina Anas, ta shirya masa walima. Ta kawo walimar abin da za a ci ɗan kaɗan ne, ba ta ma zo ba, amma ta ce wa Anas, je ka kai wa manzo Allah ka ce ga walima na shirya masa da shi da wanda suke tare. Duka mutanen da ya kamata su ci bai huce mutum biyu zuwa biyar ba. Amma Anas ya ce da na kai na shiga na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mun je ka kira wanda suke waje. Ya ce da na zo gun sai na tarar da sahabbai ba su wuce mutum biyar ba. Na tura su sai da suka ci suka ƙoshi suka fito. Sai manza koma gurin manzo Allah ya ce je ka kira wasu. Ya ce wallahi manzo Allah yana kirawo kirawo, ni ko sai na fito kan hanyar masallaci na datse. Duk wanda zai gifta ta gun sai in ce walima gidan Annabi Muhammadu. Yace na dinga tura masa goma goma goma, ya ce har sai da na gaji da tsayawa ba wanda ya wuce, sannan na ce Rasulullahi sun kare. Aka tambaye shi ana sun kai mutum nawa, ya ce za su kai mutum 70 zuwa mutum 80. Kaga abincin mutum biyu uku biyar, mutum 80 sun ci, kuma da sun wuce hakan ma da me, da sai sun ci sun bashi. A ƙaddara mutanen su huce hakan sai sun ci sun bashi, domin in abu ya zo hannun manzo Allah to albarka yake mai yawan gaske. Haka Anas bin Malik, haka Abu Hurairah ta ya ce wata rayuwa ta kama mu muka rasa yadda za mu. Can manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya gamu, kamar yadda yake ce Abu Hurairah ya ce wata rana fa sai a zo a ganni ina turmusu a ƙasa, ina juyawa, ina ta murgin murgin. Wasu mutanen in sun zo sun ganni sun ce ko aljanu ne suka taba ni, amma ya ce wa ma bi min jununi, ba aljanu ba ce, yunwa ne. Yunwa ita take sa shi yake wannan murƙususu din. Yace wallahi aka kawo nono gaban manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da nonon, na kalli nonon, sai ya ce kira wanda suke gun. Yace na dinga kiransa, manzo Allah yana kusha kusha. Yace duk wanda na bawa yana sha, ina leƙen kwanin, ina kallon kwanin kare shanye.
Yace sai da kowa ya gama shan nonon da bai huce ni in makurɓa ɗaya in shanye shi ba. Manzo Allah ya kalle ni ya ce saurawa? Yace ya Rasulullahi, saura ni da kai. Yace har na so ne rashin ladabi fa a lokacin in ce ya Rasulullahi kar ka sha, ka bani na fara sha. Yace sai manzo Allah da kansa ya ce mun to sha. Yace na ɗaga na sha, na sha, na sha, na dawo na ce ya Rasulullahi na ƙoshi. Manzo Allah ya ce ƙara. Na ƙara, sai da manzo Allah ya mun haka sau biyu ko sau uku. Da manzo Allah ya ƙara gaya masa ya ce na rantsi da ubangijin da ya aiko ka, wannan nonon ba shi da inda zai shiga Rasulullahi. Kaga abin mutum biyu ko mutum ɗaya da zai cinye, zuwansa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ne, ya ƙara albarka. Kamar yadda sayyidina Abu Talha ya ce, wata rana na shigo masallaci sai na ji muryar manzon Allah ta yi ƙasa ƙasa. Sai na je na gaya matata na ce na ji muryar manzon Allah ta yi ƙasa ƙasa, ko yunwa yake ji, da wani abu da zaki bayar a kawo? Sai ta ce eh, ina da wannan ƴar gurasar da dabino. Ta ce har saboda ba ta da yawa har na ɗauko mayafi na zan naɗe ta in bashi ya je kai wa annabi. Sai na ce masa a'a, je ka dai ka gaya masa ka ce ya zo, dan in mun bayar an kai masa a gun wanda suke gun ne za su cinye. Sai na Abu Talha ya ce wallahi ina zuwa sai manzo Allah ya gwada mu'jiza. Ya ce ina zuwa da manzo Allah ya kalle ni kafin na zauna, sai ya ce la'allaka arsaltuka, ya ce ko dai aiko ka akai guri na? Sai ya ce aiko na akai. Sai ya ce ce maka akai in zo? Sai ya ce ya Rasulullahi cewa akai in zo. Sai ya ce abinci aka ce zan ci? Duk fa shi ke tambayarsa, shi da saƙon da ya to da shi da gunwa, da gun matarsa, da gun matarsa kuma shi annabi yake gaya mara. Ina ya ce haka ne ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, sai ya ce yo sahabbai to ku taso mu shiga, ku taso mu je. Ba nan ma suka je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yaga yana bayar wa sahabbai goma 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 suna shiga. Nan ma ana sai ce mun kai mutum 70 ko 80 wanda muka zauna muka ci. Abin fa da ake kallon iya manzo Allah, shi yasa ma da ta so ta naɗo a cikin mayafi a kawo manzo Allah ta ga kamar za su cinye masa, amma a hakan da aka je sai da wannan zugar suka ci suka me, sai da wannan zugar suka ci suka ƙoshi. To wannan sirri ne da albarka da yawaitar abin da babu ya samu a hannun manzon Allah, ko abin da yake da akwai ya ƙara a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda sai na Jabir Allah ya ƙara yadda gare shi yake faɗe lokacin da aka yi yaƙin da ake ce mar Handak, yaƙin Gazwatul Ahzab kenan ko yaƙin Gwalalo. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, Handaku, a wannan lokaci sai na Jabir ya je gaya matarsa ice mata na ga manzon Allah yana cikin yanayi na jin yunwa, ko kina da wani abu da zaki ɗan sarrafa shi wanda manzon Allah zai zo ya ci? Sai ta ce ina da ɗan gari na gurasa da zan iya yi, sannan kuma da wata ‘yar akuya ƙarama zan iya yankawa, amma fa ba shi da yawa, in an yi kar su zo da yawa, ka kira manzo Allah da mutum ɗaya biyu su taho. Sai da aka yanka aka zo tana saka gurasar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na Jabir ya zo, ya ce ya Rasulallahi, ka zo gidana ga abinci an shirya maka, amma da kai da ‘yan mutane kaɗan. Da manzo Allah ya tashi zai tafi, sai kawai kalli duk sabon da suke gu, ya ce ya ahla handaku, ya ku duk wanda kuka fita wannan yaƙin, ku taho mu zo gidan Jabir ga ya can ya shirya mana abinci. Sai manzo Allah ya taho da zuga, yana tahowa sama da kusan mutum 1000, manzo Allah yana tahowa sai ta gano nan gurin, ya ce mun ci abinci kusan mutum 700, sai da kowa ya ci. Duk da wata ruwaya ta ce mutum 300, akwai ruwaya ta ƙoshi. In ji ta ta ce wallahi tukunyata tana nan tana tafarfasa kamar za ta zubar da abin da yake ciki. Kaga kenan an ci an kuma ci, an ci an kuma ci, amma tukunya tana nan bata me ba, bata canza daga inda take ba, bata tashi daga inda take ba. Saboda me? Saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da tofi da addu'ar manzan Allah. Wasu malamai suna cewa, kamar yadda Imamu Dairibi yake cewa, ko waɗanda suka ce mun ji ko mun riƙo wani abu daga abin da manzan Allah yake faɗe sallallahu alaihi wasallama. Suka ce akwai abin da ake karantawa. Duk mutumin da yake da abincin da zai ci a gida, kamar gidansu ana cin kwano ɗaya, gidansa ana cin kwano ɗaya, amma kwano ɗayan bai samu ba sai rabin kwano. Musamman irin wannan yanayin rayuwa da aka tsinci kai ko zai ba da ma'ana sosai. Aka samu rabin kwano, to kafin a sarrafa abincin a wannan lokaci, to sai a karanta, sai a tofa lazumin ya hamyalo a ciki, sai a karanta bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Daidai nan gurin, daidai nan za a karanta a tofa a cikin abincin kafin a sarrafa shi. Daga an sarrafa shi, Allah ya nemi masa albarka daidai da yadda aka saba ci za a ci shi. To Allah ka buɗo mana hanyoyinka na arziki saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وتشمية العائس.
Da kuma wato hamdala ga wanda ya atishawa.
متفق عليه.
Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
في رواية لمسلم: حق المسلم ست.
A cikin wata ruwaya ta Muslimu, haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne.
إذا لقيته فسلم عليه.
Idan ya gan shi ya yi masa sallama. Kana ganin sa ka ce masa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
وإذا دعاك فأجبه.
Idan ya gayyace ka ko ya kira ka wani taransa, ka amsa masa. Ya baka, ka amsa masa. Nan muhimmin abu ne ko kuma shi yake nuna mutuntaka da mu'amala. Gwargwadon yadda ake gayyata ka, gwargwadon mu'amalarka da mutane. Gwargwadon yadda kai ma in ka gayyata ake zuwa taronka, yana nuna gwargwadon mu'amalarka da mutane kenan. In mu'amalarka tana da kyau, in ka gayyata za a zo. In mu'amalarka tana da kyau, za a yi ta gayyata ka kai ma, kuma za ka yi ta zuwa tarukan me? Za ka yi ta zuwa tarukan mutane. Shi sa wasu malamai suke cewa, kamar yadda Imam Yusuf al-Qaradawi yake cewa, ya ce fa yanzu idan mutum ya baka ai invitation na ɗaurin aure, ya ce maka ungwana gayyace ka ɗaurin aure na, ya ce daga lokacin da ka karɓa, to ka kulla alƙawari da shi. In dai ka karɓa, to alƙawari ka kulla da shi. Shi ko innal ahda kana me mas'ula. In dai mutum yayi alƙawari, Allah sai ya tambaye shi. Wa aufu bil ahd, haka Allah ya ce, ku cika alƙawari. Shi yasa mutum yana tura maka invitation ko ya baka, in kana da uzuri ka gaya mar, at malam, ina da uzuri, ba zan iya zuwa ba. Amma kuma abin zai zama da me? Da nauyi ko? Da nauyi. Amma suka ce in ka karɓa, ya miƙo ma ka ce ka karɓa, to shikenan, to kamar ka kulla alƙawari da shi cewar me? Zan zo, zan zo. To balle ko mu yanzu da muke ma da rauni, musamman na karatu. Yanzu mutum zaka ba katin ɗaurin aure, gashi a hannunsa, amma yana tambaye ka yaushe ne, a ina, saboda tsabar ba ma son karatu. Invitation zai mutum zai baka ko wanda gashi ba a hannunka, amma zai baka wahala, wallahi ga katin ɗaurin aure na ne. To me yasa ba za ka karanta ba? Amma ya ce maka ina, yaushe, sai ka ce ran kaza a guri kaza. To ba zai karanta invitation din ba. Wannan yana nuna ma lalacewar mu a harkar me? Harkar karatu. Kuma har yanzu a haka miki. Idan mutum ya rubutu, komi amfaninsa, in yi tsawo za gaba a karanta shi. Ba a fiye karanta shi ba. Mutane sun fi son saurari kawai a karanta musu, suna me? Suna zaune kawai suna ji. Kawai mutum ya kwanta ya kunna, kawai ya ji me ake cewa. Shi ma ko ba kuwa ba. In baka yi sa'a ba, irin wannan sai an ƙara masa, akwai wata lamba da ake ƙarawa, sai ga karatun ya jawabin ya ƙara me? Ya ƙara sauri. Amma dai mafi lalacewar mu da kullum nakan ce al'ummar mu ta zama abin da ta zama a harkar karatu, shine common example da harkar katin ɗaurin aure ne. A baka a hannunka, amma kana tambayar yaushe ne, a ina ne, kuma daga an gaya ma shi kenan ta wuce. Saboda haka daga cikin sharaɗi shine in ya gayyace ka taransa, to ka daure ka je masa. Na'am.
وإذا استنصحك فانصح له.
Idan ya nemi ka yi masa nasiha, to ka yi masa. Ya zo da wata mas'ala ya ce, to Allah, abu kaza nake so na yi, Me kake gani? Nasiha da shawara, to sai ka bashi. Na.
وإذا عطس فحمد الله.
Idan ya atishawa ya gode wa Allah, kai ma ka yaba masa cikin godiya ga Allah. Tun zai atishawa ko yana yi ice mai alhamdulillah, kai kuma ka ce masa me? Yarhamukallah. Shi kuma idan ya ce me? Gafarallahu lana wa lakum, yahdikumullahu wa yaslih balakum. Wannan shine abin da ake faɗi. Amma fa wallahi wasu ban san me ake faɗi ba. Wani talla na gani na fim kwanakin baya, abin dariya. Wani ne atishawa icin yana cewa alhamdulillah, kawai wanda zai amsa sai ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ba sani ba ko akwai wanda ya dan ga dan tallan. Wani dan talla ne kawai, maimakon ice masa da ya ce alhamdulillah ya ce ya rahmakallah, kawai ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Mahallin shari shine ana samun wanda fa ba su san ma me za su ce din ba. Daman ƙuryar mafi rinjayen mutane, in mutum ya ce alhamdulillah ya ce rahmakallah, daga nan gurin kowa sai ya me? Sai ya shiru. Amma akwai wancan ƙarasha, yarhamukallah, yahdikumullah. Kaga ita ma addu'a ce mai kyau ko? Yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku, wa yuslih balakum, kuma Allah ya gyara tsakaninku, Allah ya gyara ku, Allah ya daidaita ku. Kaga ita ma addu'a ce mai kyau. Amma za ka tarar da yawa ba a sani ba. Amma dai almuhim, duk wanda ya atishawa to a amsa masa. Kuma ita atishawa abu biyu ce. Idan mutum ya ɗaya, biyu, uku, to da ya hamdala ana ce mai yarhamukallah, kuma tana nuna amsa addu'a da ijaba. Amma daga inda mutum ya haura ta uku, to ta zama me? Cuta, ta zama mura. Daga yana yin ta uku ya taho, sai ka ce ma kuma shafakallah, Allah ya baka lafiya. Shikenan an wuce gurbin kuma cewar me? Allah ya ma rahama ko? Yana yi sai a ce ma shafakallah, Allah ya baka lafiya. Ya ƙara duk sanda zai ce, saboda yanzu ta zama me? Ta zama cuta. To Allah ya tsare mu. Na'am.
وإذا مرض.
Idan ya rashin lafiya kuma a je a duba shi. Idan kuma ya mutu, to kuma abu jana'izarsa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allah ya amsa mana, ya biya mana buƙatunmu, ya yaye mana damoyinmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Wanda ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Allah ya riko da hannunmu a cikin rayuwarmu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, yadda muka dawo karatun nan lafiya, ka sami dawo cikin aminci saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa.
مقاصدنا واغفر لنا يا واسع
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.